أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu saurarenmu, muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan darajar Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurarenmu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin lalacewan dukiya ko lalacewa harkoki. Idan ya kasance kana da dukiya, sai ka gan al'amura din ya fara lalacewa, harkokinka ka fara yin hasaran manya-manyan kuɗaɗe, harkokinka ya fara lalacewa, ko dukkanin abin da ka taɓa sai dai ya lalace. Misali yanzu kana kasuwanci, kana harka kasuwanci, jarinka miliyan 10, sai daga ƙarshe kana ta yin hasara har abin ya zo ya kasance miliyan 10 ya kasance babu, har ka je ka kara yin rance wai bari ka kara zuba a harkar kasuwanci, shi ma ya dan fara lalacewa. Insha Allah duk wanda ya san yana fama da irin wannan matsalar na asaran dukiyoyi ko lalacewan kuɗaɗe na harkoki, insha Allah ya yi ƙoƙari ya aikata wannan sirrin. Wannan sirrin ba shi da yawa, yana da sauƙi sosai, amma ba renan sirri, domin duk abin da aka ce sirri ne ba rena shi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin in dai ka san kana fama da wannan matsalolin, kuma Allah Ubangiji zai kawo maka sauƙi, zai yayi maka dan darajar Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kan tsaye idan muka saka, kuma a yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana rubuta Suratul Falaq, wato kul a'udhu bi rabbil falaq, ana rubuta 99. Sannan sai a kara rubuta Suratul Nas, wato kul a'udhu bi rabbin nas, zuwa ƙarshen sura, shi ma a rubuta 99. Bayan haka ɗari ba ɗaya kenan. Bayan haka sai a je a samu ganyen gwadan daji, gwandan daji, a je a samu ganyensa. Amma idan aka je sai a cire ganyen kuma da bishiyar a cicciro da dan yawa. Idan aka zo gida sai a zubo wannan ruwan rubutun da aka wanke. Idan aka a zuba shi a cikin tukunya, idan aka zuba waɗannan ganyen da aka je cire, wannan ganyen gwadon dajin nan, idan aka zuba shi a cikin tukunya, idan aka zuba shi sai a ɗauko wannan rubutun sai a zuba a ciki, amma a dan kara ruwa, a dan sa ruwa sosai. Idan ya sai a tafasa shi. Idan ya tafasa sosai, ya dafu sosai, sai a sauke, amma kada a sauke a kasa, a sauke shi a kan wani abu. Idan ya huce sai a zuba shi a cikin wasu gora ko irin su five filters din, ko guda ɗaya ko guda biyu, amma da daddare za a ringa wanka da shi.
Za a dinga wanka magani, ba wankan sabulu ba, wanka magani za a dinga yi da shi da daddare har tsohon kwana 7, sati ɗaya kenan. Insha Allahu, idan ka yi na kwana 3 ma kawai, kai da kanka sai ka fara ganin canji a jikinka. Idan ka yi wannan wanka yadda muka yi bayani ɗin nan, insha Allahu al'amarinka sai ya canza, ka koma kamar yadda kake da, inda kake samun alkhairai kuma yana yi maka amfani da yardan Allah. Jama'a, wannan sirrin ba ƙaramin sirri ba ne. Wannan sirrin yana da ƙarfi sosai, mujarrabin ne, domin wannan sirrin an jarraba kuma an tabbata da shi. Don haka idan ka san kana fama da irin wannan matsalolin, ka yi ƙoƙari ka jarraba wannan sirrin mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara kuma ya sa mu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, za ka iya tura mana sako a kan WhatsApp na mu ko a tuntuɓe mu a kan namba wayan mu. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, kuma a yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah uban ya ba mu sa'a da nasara kuma ya sa mu dace. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.